Mu'amalat ad-dunyawiyya, ana buƙatar mu zama mai ladabi a cikin mu'amalar mu gaba ɗaya. Da muka koro bayani cewa muna son mu jaddada imanin mu, musamman muna farkon shekara yanzu, a wannan sabon shekara hijiran Muhammad daga Makka zuwa Madina shekara 1400 shekaru 44, muna ƙoƙarin inganta ladubban mu tsakanin mu da mahalicci. Al-muslim, shi musulmi ana buƙatar yanzuru ila ma lillahi ta'ala alaihi min man la tuhsa wa ni'ma la tu'ad. Ana buƙatar musulmi ko da yaushe ya rinka hangen ni'imomin da Allah ya masa a cikin rayuwarsa, ya gode wa Allah ladabi. Ka gane Allah shi ne ke ba da lafiya, ya baka lafiya, to ladabi ne ka gode wa Allah kan lafiyar. Ka gane Allah shi da shari'a, ya shiryar da kai, ka gane cewa Allah shi ne kaɗai abun bauta na gaskiya. Ka yi da la ilaha illallah, ka san babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ya shiryar da kai, ya baka shiriya, kana bautar Allah, babu ruwa, babu lafiya. Ladabin da aka buƙata gare ka, sai kuma ka zama mai godiya ga Allah wanda ya shirya da kai zuwa cikin ladabi ne. Ka gane ni'imar Allah, ni'matul hidaya, ka gode wa Allah, ladabi. Ni'matul afiya, ni'imar ta lafiyar jiki, ka gane Allah shi baka, ka gode wa Allah, ladabi. Wa ni'matul rizq, kana ci, kana sha, kana da inda kake dan sa kai, ɗakin da za ka ɗan hutar da kanka, sannan ga sutura Allah ya maka. Ni'ima ta arziki, Allah ya arziki ƴaƴa Allah ya baka, ga iyali Allah ya baka. Sai arziki ne ya kwanci da Allah ya hana mu da dama, sai kuma Allah ya tara. Ba sai ka yi bara kafin ka ci ba, ba sai ka wa kowa fadanci ba kafin ka ci ba. Kana ci, kana sha cikin arzikin Allah, kana ce da iyali cikin arzikin Allah, har kana kyauta ɗaukar addinin Allah, kana kyauta ma ƴan uwanka cikin arzikin ka. To ladabi da aka buƙata, ka gane Allah shi ya maka, ba kwakwalwar ka ba ne, ba ya ba da ba boko ba ne, ko da yake boko, abin da Allah ya baka, Allah bai baka shi. Akwai da ya da ilimi, ni ilimin addini ne ma kashi ɗaya cikin garin da Allah ya baka, kuma sun fi ka ilimin addini. Ashe ba ta ilimin Allah ke raba arziki ba, Allah yana raba arziki ne kaifa ya sha, yadda yake so, liman ya sha, ga wanda yake so, fi waqti sha, a lokacin da yake so, fi makan sha, a inda yake a ƙarfi. Allah kaɗai ka yi haka. Ka yarda da wannan, ka san wannan, sannan ka gode wa Allah kan ni'imar da Allah ya maka na arziki. To wannan shi ma ladabi ne. Ya kamata mu ladabtu, muna ɗora kanmu akan sife. Shin mun san darajar ni'imomin da Allah ya mana? Mun san muhimmancin abin da Allah ya mana? Muna kai godiya ga Allah? Idan kuma za mu gode, kaka muke godewa? Muna godewa yadda Allah ya ce mu gode masa? Muna godewa yadda sunna ya karantar da mu gode wa Allah? To wannan kullum ba ne wanda za mu rinka jaddadawa, muna karantar da juna a hankali a hankali, har mu gane mu inganta mu'amalar mu tsakanin mu da mahaliccin mu, sannan mu dawo mu inganta mu'amalar mu tsakanin mu da bayan Allah, ɗan uwan mu wanda muke tare. Bayan Allah, ya kuma Allah, ya kamata mu gane cewa tabbas Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ka gane dukkan wani ni'imar da ka samu na jin daɗin duniya ne, fa min Allah, daga Allah ne. Ni'mat rizq fa min Allah, ni'mat arziki daga Allah. Gode wa Allah da ni'matul afiya, ni'mat ta lafiya, fa min Allah, daga Allah ne, ka gode wa Allah. Ni'matul mulk, wani matsayi ne Allah ya baka a duniya, ana karama ka, ana daraja ka, sarauta ne, mulki ne, wani office, wani appointment ne, wannan ni'imomi ne daga Allah, fa min Allah, daga Allah. Wa kadhalika a cikin idanuwan ka gashi abu ne kuma Allah ya sa maka gani, ido daban, gani daban, ni'imomi guda biyu ne. Allah ya baka ido, yana ya ba wani ido kuma ya hana mashi gani. Da ido ana gani ma ba ya gani.
Amma sai Allah ya baka ido, sannan ya saka maka gani, ni'ima ce ladabi daga wurin ka gode wa Allah. Ka kalli halal da wannan ido ka kalli godiya ga Allah ne. Sannan ga kunne Allah ya baka, ni'ima ce, ji kuma shi ma ni'ima ce. Wani ga Allah ya baka kunne, amma ko da mota zai wuce shi ana ba ya ci, kurma ne, ba shi yawa kai ne haka ba, Allah ya garfe shi haka, aka hana mashi ni'ima ta ji. Kai kuma da Allah ya baka ni'ima ta ji, ka gode wa Allah wannan ni'ima, da ka ji abin da Allah yake faɗa maka ne. Haka nan ba a ji wani ga shi Allah ya ba shi baki ne ya fitar da kalmar har a fahimce da yake faɗi ba ya iya. Ni'ima ce, amma ba a ba shi wannan ni'ima ba. Kuma wani abu na ban mamaki a cikin tsarin Allah, idan aka hana maka wata ni'ima, tabbas in ka diba za a baka wata ni'ima. Duk abin da kake ganin ka rasa, akwai abin da ka samu. Ka gode wa Allah kan wanda ka samu, domin Allah ya baka wanda ka rasa. Ko kuma gaba ɗaya in ka gode wa Allah kan wanda ka samu, Allah ba zai tauye ka ba, wancan wanda ka rasa ba zai wulaƙanta ba a nan duniya. Ba ka samu kaskanci ba da shi, domin ka zama mai godiya ga Allah akan ni'imomin Allah. Wa ma bikum min ni'matin, ku gane ya ku bayan Allah, ba wata ni'ima da Allah ya ba ku, fa min Allah, Allah ya. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake da lamuna a cikin suratul Baqara, a cikin suratul Nahl har yau, cewa idan za ku kididdiga ni'imomin da Allah ya muku, la tuhsuha, ba ku da su. Da za ku ta ƙirga, kuna ta kididdige ni'imomin da ni Allah ya muku, ba za ku iya ba. Ni'imomin na nan birjik wanda na muku. Abin da ake buƙata, gode wa Allah. Da harshen ku, ku gode wa Allah. Da gangan jikin ku, da imtisali awamir Allah. Da ɗabbaka umarnin Allah. In Allah ya ce a yi, a yi. Wa ijtinabu nawahihi, in Allah ya ce a nisanta, a nisanta. Wannan shi ne gode wa. Kada a kuma tudu, kada a kuɓuta ma ni'imar Allah. An baka ni'ima na lafiyar jiki, ka ɗauki lafiyar nan, ka ji kana aikata abin da Allah ya haramta. Wannan ba ka gode wa ni'imar Allah ba, ka ga darajar ni'imar da Allah ya maka ba. Wani yana neman lafiya, yana da asibiti, in zai sha ruwa, kuɗi zai biya, numfashi ma sai ya biya, komai sai ya biya, rai hannun Allah. Kai kuma ga shi nan ka taka daga gida yau, ka yi wanka, ka sa sutura, ka sa turare, ka tako lafiyar ka lau, ka shigo masallaci. Wanda wata ni'ima ne, wani kuma suna na asibiti, kuma suna nan zuwa masallaci don ba za su yi sallar juma'a. Allah bai ba su ba, muna fata da ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta. Ni'ima ta rayuwa a cikin baka mutu ba, ka gode wa Allah. Domin ba iya haka ba ne, Allah ya baka rayuwar ne domin ka bauta masa. Kuma a gwada ka ta ina za ka aiwatar da rayuwarka, ina da me da me za ka yi, da me da me za ka daina. Ka more wannan ni'ima ta lafiya, ka more ni'ima ta rayuwa, ka more ni'ima ta asibiti, ka more ni'ima ta faraga, ba ka gidan yari. Wasu suna nan suna kurkuku, bai yi laifin komai ba, an dai tattara shi da kama shi da masu laifi aka kama. Aka wuce. Iyali da dangi da abokani ba wanda ya san da yake. Da dama mutane suna cikin gidan yari da yawa. Kurkuku. Kurkuku mutum ya yi ban kwana a nan arewa ya tafi kudu neman arziki. Amma shekara kusan 16 ana jiran zai dawo da arziki. Amma duk gaba ɗaya da kurkuku yana gidan yari. Akwai babu ranar fita a kan laifin da bai san komai ba. Allah ya ɓoye shi a wani. To idan kai kana yawo lokacin da ka ga dama, kana ka fita sai da ka ga dama, kana shiga sai da ka ga dama, kana sa irin sutura da kake so. Wannan faraga ne ne ka gode wa Allah. Ka bauta wa Allah. Ka gaggauta ne ka bautar ga Allah domin ka tabbatar da cewa ka san wanda ya maka Allah, ka gode masa. Wa ya ibadallah, ya ku bayin Allah. Dan muka ce mu ta bayanin ni'imomi da Allah ya mana, la tusuha, Allah ya ce ba za ku iya ƙirga shi ba. Saboda haka mu ƙara jaddada imanin mu, mu tabbatar da Allah ya mana alkhairi mai dama, mu tabbatar da cewa Allah ya kyautata muna, ya mana ni'ima, mu rinka yawaita sadaka in mun san wanda Allah ya wa na ƙasa mu ji tausayinsa. Yana daga nuna sanin darajar ni'imar Allah, ka rinka nuna tausayi ga wanda Allah ya wa jarabawa.
In jarabawa ta ido ne, ka daraja mutum, ka kaskanta shi, domin Allah ya baka gani, kar ka wulaƙanta wanda bai gani. Domin Allah ya baka ji, kar ka wulaƙanta wanda baya ji. Don Allah ya baka hannuwa da ƙafafuwa, kai ba gurgu ba ne, kar ka wulaƙanta. Ka ga mutum ka ce mai gurgu, kira shi da sunan shi. In Muhammad ya ce mai Muhammad, kar ka kira shi da naƙasun da Allah ya jarabce shi da shi. Ina ba ta gani. Kira mu wancan makaho, wannan ba ka da ladabi kenan, baka gode wa ni'imar Allah ba kenan. Kira mun kurman nan, a'a, ba a yin haka. Ka zama mai ladabi a cikin ni'imar da Allah ya baka. Kar ka kaskanta kowa a cikin abin da Allah ya jarabce shi da shi. In Allah ya baka arziki, kar ka ga talaka wanda ba shi da, ka ce matsiyaci, kada kuma shi zo ka kada zo kamar tsiya. Wannan bai kamata musulmi ya aikata haka. Ana buƙatar musulmi.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.